To haka dai sha'anin za a yi ta haƙuri har Allah ya kawo ƙarshen al'amari.
Zamani ne. Kai Ibrahim, zo nan. Ina za ka je?
Zan je nan ƙasar gida.
Ibrahim, ka ji tsoron Allah. Mahaifiyarka ‘'yar uwata ce, tunda Allah ya mata rasuwa, ka daina zumunci, ka daina zuwa gurin kowa, kamar mu muka kashe maka mahaifiyarka. Ka sani cewa wannan ran da Allah subhanahu wataala ya ɗauka a tare da ita, Allah ya fi mu santa. Ka kasance mai yawan sada zumunci a duk inda ka je. Mu ƴan uwanka ne, ba ababen gudun ka ba ne. Ka ji ko?
Insha Allah.
Ina dai ƙara maka nasiha ne da haka.
Insha Allah.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ɗan uwana musulmi, bara in ƙara ma da nasiha. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yadkhulul jannata qati'ur rahim. Duk wanda ya yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba, wa iyazu billah. Ya kamata a ce mu gyara, mu riƙa sada zumunci, mu riƙa zumunci a matsayinsa na ɗan uwan mahaifiyarka, a riƙa kai masa ziyara, ana gaida shi lokaci zuwa lokaci. Wannan nasiha ce. Wassalamu alaikum.
Kai da gida.